Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaba da shirye-shiryen da muke gabatar muku na sallah, na bukukuwan sallah. Da fatan ana ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah a duk inda ake. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya ƙara zaunar da yankunanmu da ƙasashenmu lafiya. A ci gaba da shirye-shiryen sallah da muke gabatar muku, yau ma muna tare da wasu baƙi waɗanda za mu ci gaba da tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi bukukuwan sallah da ma wasu abubuwa da za su iya biyo baya. Muna tare da ƙasashe guda uku. Akwai jamhuriyar Nijar, akwai ƙasar Ghana, akwai kuma tarayyar Najeriya. Wanda zan fara da na hannun dama ta, wato garkuwan ɗalibai a ƙasar Sudan, mai martaba Sarki Sanhaji Yahaya, ɗaya daga cikin wakilan tarayyar Najeriya. Sai kuma Abdulaziz Abdulkarim, shi ma da muke tare da shi a cikin wannan shiri, da fatan za ku kasance tare da mu. Bayan shi kuma muna tare da shi ma shugaban ɗalibai na jamhuriyar Nijar, Muhammad Lawali Tankar Musa. Malam Muhammad Lawali, muna maka barka da shigowa. Zan dawo kanka. Bayan shi akwai shahararren, shahararren, to bari dai zai gabatar da kansa daga baya, Harun Rashid Ahmad Usman. Kai ma muna maka barka da shigowa. Masha Allah, kimiyya da fasaha, wato Ahmad Ishaq, wanda ba baƙo ba ne a wajen ku masu kallo. In dai kuka ji an ce Ahmad Ishaq, to kun san shi kuma kuna tare da shi a koda yaushe. Malam Ahmad, muna maka barka da shigowa. Na ga ka yi lif, ko dai ka ci nama ne ka ƙoshi?
Daman nama ne sai a mara.
Ya tsaya maka?
Na ji ya kasa wucewa.
To anya ko ba a tsaye aka yanka dabbar ba?
To, mun samu da Allah zai rufa asiri.
To zan dawo ɗaya bayan ɗaya mu ji gaisuwar barka da sallah daga baƙinmu. Zan fara da Abdulaziz Abdulkarim. Mu ji gaisuwar barka da sallah. Da farko dai an yi sallah lafiya, ya ibada, Allah ya karɓa mana. To za mu so zan baka dama minti 1 ka gaishe da dukkan waɗanda za ka gaida na gaisuwar barka da sallah.
Alhamdulillah.
Amma kada su wuce 100 fa.
Na ji. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Mun gode ma Allah, Allah ya sa mun kare azumi lafiya. Sannan kuma mun hau idi lafiya, mun sauka lafiya. To a taƙaice dai barka da sallah da zan gaida ko zan isar da sako zuwa ga 'yan uwa duka. Na farko dai mahaifina da mahaifiyata, ina musu gaisuwa barka da sallah. Sa'annan kuma da maluma na da ke gida, sa'annan kuma da duk abokanai na da muka
To dukansu a Kumasi suke ko ko a Accra?
A Accra, babban birnin na Ghana, Accra.
Su kenan sun ƙare? Na ɗauka za su kai 1000.
A ba su kai dubu.
To ka ƙara ko biyu ne.
In ƙara biyu kuma, da kuma ya sunanta Baba ne
Yawwa, to ai da ba abin da nake so in ji kenan.
Alhamdulillah, ina gaida ita kuma Sister Shari da kuma mijinta Gomo. Sannan kuma da dukkan 'yan uwa musulmai gaba ɗaya.
Da fatar su ma sun yi sallah lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah, idan muka koma jamhuriyar Nijar, Malam Lawali, na san cewa za ka kana fara, abin da za ka fara kana gaishe da ɗalibanka duka da ke nan Sudan. Bacin suna a bakinka na ci ma albasa. Ban so yanzu ka fara da su. Ka fara, na baka rabin minti, ko in ƙara ma minti guda?
Ƙara.
To na ƙara ma minti guda da rabi. To ka gaishe da waɗanda za ka gaishe gaisuwar barka da sallah.
Farko dai ina nuna farin ciki na da murna da wannan rana mai tarin albarka, ranar sallah kenan. Ina ma mahaifiyata barka da sallah a nan birnin Maraɗi, Nijar kenan, da kuma yayata da ke nan Kano, Rijiyar Lemu, da kuma yayana da ke nan Kano, shi ma Abubakar. Ina musu barka da sallah, da kuma yayata ita ma da ke nan Maraɗi, Nijar, Zina, ina mata barka da sallah, Da kuma can babban birnin Niamey akwai ƙannena, ina musu barka da sallah cewa da Sufiyanu da Aminu da Rashida da Barira, duka ina musu barka da sallah. Da kuma dukkanin 'yan uwana baki ɗaya ina musu barka da sallah, da kuma malumana baki ɗaya duka ina musu barka da sallah. Da dukkanin al'ummar musulmi da Nijar da Nigeria da kuma Ghana da sauran inda suke jin Hausa baki ɗaya. Ina musu barka da sallah.
Insha Allah.
To bari in dawo da kai Sudan. Yanzu na dawo da kai Sudan. Su wa za ka gaisuwa nan Sudan?
Na farko dai ina muku barka da sallah Afirka TV. Sannan kuma ɗalibaina ko ɗalibanmu kenan insha Allah duka ina musu barka da sallah baki ɗaya.
Na'am. Amma dai anya ba kai tuya kan mance da albasa ba? Bari zan dawo. Harun Rashid Ahmad Usman.
Sunana.
Na'am, sunanka kuwa.
Eh.
Haka to shi kenan, bari in baka haka. Na baka sakan 20 ka gaishe da waɗanda za ka gaishe. Na barka da sallah.
Sakan 20. To suna da yawa. Buran ɗaya ma na jiji da sakan 20 kawai.
Oh, to a cike?
Eh, a ƙyale shi.
30, rabin minti.
Wannan to shi kenan. A taƙaice dai rabuwa na da sallah a Najeriya na kai shekara 9.
9.
9.
Ikon Allah.
Sannan wannan tun bayan rasuwar mahaifiyata. Sannan sai mahaifina Alhaji Ahmadu Usman.
Allah ji ƙanta. Masha Allah.
Wannan dattijon Allah Ubangiji saka masa da alkhairi.
Amin.
Wallahi rayuwar da ake ciki a yau, yaya shi ne zan iya miƙar da babban saƙon gaisuwa ga mahaifina, sannan sai babban yayana Injiniya Ayu Al-Mustafa wanda ya taka rawan gani wajen ya ga cewa na ci gaba a rayuwa. Sannan 'yan uwana suna da yawa. To Allah Ubangiji sa an yi sallah lahiya. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya.
Bari mu ji kuma ɗaiɗaiku.
Eh to, a ɗaiɗaikun
Tunda su 'yan uwa an musu kuɗin goro.
eh
Ba mu sani ba kowa ka san akwai masu muhimmanci da kuma masu muhimmancin muhimmanci.
Muhimmanci. To Allah na tuba, daman haɗuwa da kai wani ba ƙaramin gumurzu muke yi da ni da kai ba.
Eh.
Amma a taƙaice akwai Mustapha, akwai Emiyam, akwai Khadija ƙanwata ce, she was yanzu tana da shekara 20. Akwai Balkisu, akwai Ibrahim, shi ma babban yayana ne. Eh, a waina?
To ba mu sani ba idan aka fita daga waje.
Wayannan a waje kenan, wayannan abokan arziki, 'yan uwa da sauransu.
Yau.
Shi ne ke wannan dukkansu gaba ɗaya.
Tace kuka yi shekara 20 ba ku haɗu ba?
Shekara 9 na ce ba 20 ba.
Oh.
Shekara 9 na ce. Allah na tuba, a cikin shekarun nawa ka ci da 20 mai rige a ciki. In kuma ba so kake ka ce kawai na tsufa shi ne kawai.
Ai akwai sauran tambayoyin za su.
Allah na tuba.
Akwai sauran tambayoyin.
To ina jinka.
Ka ba na gabanka.
Bismillah, ina jinka.
Malam Ahmad Ishaq.
To alhamdulillah.
Gaisuwar barka da sallah. Na san dai da Shahir za ka fara. Saboda ka san shi ya yanka ma rago ya kawo maka.
To alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya sa mu cewa muka witnessing ɗin wannan rana, ranar sallah. Alhamdulillah, muna gode ma Allah. Sannan na biyu, ina gode ma iyayenmu wanda gaskiya dai alhamdulillah ba abin za mu ce sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Na farko ina gode mahaifi, ina gaishe da mahaifina watan Sheikh Ishaq Yunus. Ina gaishe da mahaifiyata Asawa, ta yi ƙoƙari sosai. Babu za mu ce mu sai mu ce musu Allah saka alkhairi.
Na'am.
Hajiya Khadija. Ina gaishe da Umma Kulsum, ita mahaifiyata ce. Ina gaishe da Hajiya Sa'adatu, ita mahaifiyata ce. Sannan akwai sauran ƙanne wanda suna da yawa gaskiya.
Wato abun da yawa mutuwa ta shigo kasuwa.
Kasuwa.
Eh, akwai ƙanne gaskiya suna da yawa. Na farko akwai Yasir, Yasir Ishaq wanda yanzu yana final year medicine.
Na'am.
Akwai Mus'ab Ishaq yana engineering final year. Akwai Zakiya, akwai Umaima, akwai Al-Amin, akwai Bilal.
Duk a tarayyar Najeriya suke ko suna wata ƙasa ko suna?
Duka suna gida, biyu suna nan Sudan.
To masha Allah.
Masha Allah.
Duka sauran akwai wanda suna kusan duka dai wasu wajen guda biyar shida suna jami'a. Sannan sauran kuma duka suna gida, su ma suna kan hanyar shiga jami'a. Duka ina gaishe su tun daga kan Yasir, Mus'ab, Zakiya, Umaima, Al-Amin da abin da ya ƙasa.
Wannan haka yake.
Duk ina gaishe su. Za su ɓata mana lokaci gaskiya.
To ka manta da Shahir. Ko
Malam Shahid sai ya dawo Fatima tukunna.
To shi kenan. Ka san an ce idan ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera.
Eh, a ba ai mai gidana ne ai. Mai gidana ne ai, bazan mance da shi ba.
An gama sukuwa saura zamiya.
Ga wannan, ga su Malam Habibu, Malam Magabata, su wayannan dama su daban ne wannan.
Yanzu an gama sukuwa saura zamiya, kowa ya yi gaishe gaishen shi.
Eh.
Kada a suya a manta da albasa. Mai martaba garkuwan ɗalibai a Sudan, a Sarki Sanhaji Yahaya.
Insha Allah.
O M N O O O O O O O N ne ko menene ko M N I? Na'am, to ranka ya daɗe, za mu so mu ji gaisuwar barka da sallah da za a fara isarwa da kuma abin da ya shafi sallah da yanda aka riski bukukuwan sallah da kuma fama da ɗalibai a wannan ƙasar. Amma za mu so mu fara jin gaisuwar barka da sallah, ranka ya daɗe.
To alhamdulillah, farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji ya tsawaita mana rai muka ga shi kansa Ramadana da farko, kuma an yi addu'o'i da fatan dai Allah Ubangiji ya karɓan ibadunmu.
Na'am.
Ita kuma sallah mun yi ta. Da farko dai wanda zan fara gaisarwa shine mahaifina Alhaji Yahaya, Allah Ubangiji ya sa ya yi sallah lafiya. Sai kuma kakata, ita ma ina gaishe ta, Allah Ubangiji ta kuma ya ƙara mata tsawon rai da kuma lafiya. Mahaifiyata kuma Allah ya jaddada mata rahama. Sai kuma 'yan uwa, abokanai, ƙanne su Abba, Bazalai, Ahmad da Usman, su ma ina miƙa musu gaisuwa ta barka da sallah. Sai kuma sauran iyaye na dangin mahaifi da kuma dangin mahaifiya suna da yawa, ba sai an faɗa ba, amma dukkaninsu su ma ina musu kuɗin goro barka da sallah.
Na'am. An musu suma kuɗin goro. Na'am.
Sai kuma abokanai su ma ga su nan, ina yi wa su Alhaji su
Na'am. A can Kano, tarayyar Najeriya kenan.
can Kano tarayyar Najeriya, na'am. Akwai kuma Rabi'u, akwai su Abubakar da sauransu, Abdulrashid, su Sadiq, su Abubakar, su Lasmar da sauransu, su Usman da Umar, su Hadi, su Sani, dukkanin su ma dai suna da yawa. Su ma duk ina musu barka da sallah. Sai kuma idan mun dawo nan ɗalibai a Sudan, da farko dai nan mu ma dai nan ina mana barka da sallah gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Sannan kuma shi ma gidan TV ɗin shi ma ina masa barka da sallah. Sai nan kuma akwai Alhaji again, wato wanda aka fi sani da Sabari, shi ma ina masa barka da sallah. Su Shurafa'u da dai sauran jama'a abokan arziki su ma ina musu barka da sallah da fatan sun yi idi lafiya.
Masha Allah. To, wannan kenan gaisuwar barka da sallah da muka ji daga kowa daga bakin shi. Amma ni akwai abun mamaki guda ɗaya wanda bari mu ga wa ya fi tsufa a wajen nan. Mutum biyu ne. Mutum biyu ne, kaga Abdulaziz shi ya kau da kai. Kar a ce wai tsoho. Ga kuma Harun can shi ma.
Na yi kama da tsoho, ka dubi Abdulaziz.
Ai yanzu kare kan yanzu kare kanku za ku.
To a to yanzu.
A Allah na tuba, Allah abin tambaya.
Yanzu Malam Abdulaziz, yanzu kana ta gaisuwar barka da sallah, kana ta gaisuwa, kana ta gaisuwa.
Na'am. Na'am.
Tuni ban ji kana ta gaida mutane. Ban ji ka ce kana gaishe da 'ya'yanka ba, kana gaishe da ba sani ba ko an yi suya ne an manta da albasa.
A haka nan ne.
Yawwa, an yi suya an manta da albasa.
Amma an gama su duka cikin ɗaya. Mun gama su ne muka gaya.
Duk an game su an soya su.
Duka gaba ɗaya.
To shi kenan. Bari mu ji shi kuma Malam Harun. Malam Harun,
Na'am.
ya magana iyali, na ji ka ce 'yan uwan suna da yawa.
Da yawa ba?
Ya uba suna ƙwarai kuwa.
Rututu, gashi an zo an daɗe a Sudan ba a sani ba. Amma dai ka
In muka bayani akan wannan ba, a taƙaice ba wai auren ne ba a wannan ba. Muna da 'yan wasu matsala a Najeriya wadda ba wai laifinmu ba ne samarin ko laifin 'yan mata. Tsakani da Allah bas muna samun matsala ne wajen abin ciyarwa. Zaka ji an ce ba, yana daga cikin abubuwan da suka hana yi.
Shi ya hana ka aure? To amma mai kallo da saurare zai yi mamaki ya ga wannan dattijo irin wannan ya kamar iska.
Subhanallah.
Kuma gashi nan kamar haka kake.
Gashi ya sha hula.
To a taƙaice dai a tsakanin da Allah ba wai na kai kuɗin tambaya, na yi akwati.
Wato kana so kai mana bishara kenan nan da wata sallah ko babba ko ƙarama mai zagayowa ba za ka yi takaitaccen ba.
In sha Allahu, in Allah ya yarda. Eh, in Allah ya yarda. Saboda haka duk wacce take min addu'a a wannan tahajjud, to wallahi ta daina. Na riga na shigo daga ciki wallahi.
Anya biri na mai kuwa?
Eh, zai yi mai wannan karan insha Allah. Eh, in Allah ya yarda.
Malam Lawali dai na ga yana ta dariya. Bari mu ji ya aka riski sallah a Sudan. Malam Lawali, an ɗauki shekaru ana faman gwagwarmaya da rayuwa da fama da jama'a Ya yanayin wannan sallah ta zo muku a Sudan?
Gaskiya sosai. Sudan. Gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah ƙwarai. Sallah alhamdulillah.
To ya kuka shirya shirye-shiryen bukukuwan sallah da makamantansu a wannan ƙasa?
Shirye-shirye kawai abin da muke yi shine abinci ne muke yi ranar sallah, duka 'yan uwa za su zo a ci kuma a gaisa da juna, a yi dariya da sauransu, a yi abin da insha Allah.
Babu wata wasa da ake ɗan shirya hakan ga wadda za ta iya tuna wa mutum gida?
To gaskiya da muna shirya, amma dai wannan karon ba mu shirya ba.
Eh, to me yayi zafi? Ƙarancin waɗanda za su taka leda za su taka wasa ne ko Na.
Ba ba ba. Abubuwan dai ne sun kaɗan canza kaɗan insha Allah.
Eh, to zan ƙara dawowa zuwa ga Abdulaziz. Abdulaziz, an yi sallah a Sudan. Ya yanayin shirye-shiryen sallah ya kasance tun kafin, tun lokacin da ka ji an ce gashi an ga wata ana shirin yin sallah ko kuma har aka dawo aka yi da makamantansu?
Alhamdulillah. Ka san shi Sudan gari ne wanda yake gari mai albarka. Haka nan kuma ne na dukkan ƙasashen da suke na duniya. To sallar da wani muke ci muke yi sa gida ya sha bamban da wanda za mu yi shi a Sudan. Saboda a gida kana nan tare da iyali, ga sunan dai ga sunan a zo da abinci a ci a sha a more. Sa'annan kuma a fita kuma wai za a je ya sunan shi wani creek wurin shaƙatawa haka.
Wurin shaƙatawa haka.
Amma nan kuma ya zama da kamar ka zo inda dai babu ire-iren wannan. To amma wannan bai bata ba saboda mutum ke ke build ma kanka, ka gyara ma kanka jin daɗi. Sa haka nan kuma nan muka zama nan abin da kuma muke yin shi gida shi ne kuma muka yi nan ga da jin daɗi wurin abinci da kuma abin shan da kuma a gaisa da abokanai haka. Amma mun gode ma Allah, Allah ya cire mu cikin azumi wata lafiya. Muna fata Allah barki sake karɓi ibadun. Sa'annan kuma sallar da kuma muka ci shi na kowa ko muka yi shi yau ga muna fata Allah barki sake sa albarka ya fi mana.
Amin.
Alhamdulillah.
Abba, ko in ce Ahmad Ishaq.
Na'am. Na'am.
An yi sallah ɗazu ka ce ƙila wani nama ne ya maƙale maka a nan. To amma za mu so mu ji shin shi wannan naman ko kuma ya aka dai ma dai ya maƙale dai tukun.
To, ni yanzu ma abin da nake ƙoƙarin ma na tantancewa wane irin nama ne ma na ci. Na kasa gane naman raƙumi ne ko na rago ne dan yauwa wani tsohon dabba ne.
Naman raƙumi ne ka ci ko na tsohon?
Ni abin da yanzu na kasa gane.
Wata ba sabuwa ba.
Kaza dabba ma ai shekaru gare ta.
To shi kenan.
Haka yake.
Tun da ka ce haka na ji kamar Haruna yana so ya kare kansa ko kuma ya maka wani sharhi a kai ko kuma zai baka labarin ƙila wani akwai da kai wannan maganar ka tuna mai da wani abu da ƙila ya daɗe yana mai yawo a kai ya ɗan bashi dariya.
Kasan naman tsohon dabba tauri gare shi. Eh, ai ka san naman tsohon dabba tauri gare shi.
Amma na ji da yayi maganar tsohon dabba ka ɗan yi dariya haka. Me ka tuno da shi a
Wallahi ina ko da ni yake, ka gane? Daman asali ma to mutumina ɗazun da kace da ni da Abdulaziz muna tsohayi nan wajen.
Dama an ce mai kaza a aljihu baya jimirin aski.
To da na je ka da ya kalle ni sai da ya kare min kallo sai ce tsohon dabba. Ka gane? To ina ko da ni yake yi, ka gane irin wannan al'amarin, sai na juya da tabbatar ko da ni ne ko da wani yake. Ka gane?
Yawwa.
To da ni kake wai tsohon dabba? A to kaga shikenan.
Ashe nama ya ci maƙale mai a A'a, nama ya ci.
Ba da ni a ina ko da ni yake, ka san abin nan. Allah ya sa mu dace, ka san dole a dan tabbatar da ga abin yake sai a wuce wajen.
Za mu zo fagen nishaɗi da shaƙatawa amma bari in dawo zuwa kan mai martaba. Ka san kowa sai ya gama magana su manya suke har ila yau. Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ni ma na yi ƙasa da kai. Ranka ya daɗe, a ɓangaren nishaɗi da al'amuran da suka shafi shagulgulan sallah.
Na'am.
Ya aka gudanar da a wannan ƙasa ta Sudan?
To, masha Allah. Da farko waccan shekarar da muka zo muka sami wannan sarauta a wannan Sudan ɗin, mun kafa wani kwamiti da za mu ƙirƙiro wannan nishaɗi kamar wanda ake yi a gida haka, hawan sallah, shagulgula da sauransu. To mun dai fara dai alhamdulillah dai mun fara cin nasara. To wasu al'amura kuma suka shigo suka abun nan, amma har yanzu muna kan Ba mu sani ba ko zuwa babbar sallah in sha Allahu za mu gama abin nan.
Wato dai ana so a tuna ma ɗalibai kenan su ma kamar a gida suke, za su hau dawaki, za su hau alfadarai, ƙila har da raƙuma.
Yauwa, cewa su ma kamar a gida suke. Yauwa, za mu fito yauwa abin nan a yi nishaɗi in sha Allahu.
Inda ƙasar Larabawa ake.
Ƙasar Larabawa ce kuma ƙasar Larabawa ma Sudan. Dama akwai doki Sudani ingantacce.
Eh, to kuma mai kallo da saurare zai yi mamaki a ce Sanhaji Yahaya garkuwan ɗalibai MNI, gashi ya samu wata sarauta ta musamman a wannan ƙasa ta Sudan.
Na'am.
Shin dama ka zo da ƙudurin haka ne ko ka nuna sha'awarka a samu ko gani aka yi ka dace aka naɗa ka wannan sarauta?
To farko dai gaskiya ba nema muka yi ba. Kawai dai shi shugaban ɗalibai na jihar Kano gani yayi ina ga mun dace mun cancanta, kuma gani da ya ga muna da kamar muna shiga al'amuran sarautu kamar na gida haka.
Na'am.
Yawanci akwai abin da ya nema na wani kwamiti da za a tattara wani abu, to sai ya ga kamar wannan kwamiti ɗin na kawo point mai girma a wannan na kwamiti ɗin na gargajiya. To shine sai ya ga ya dace kawai a yi post, a yi wani muƙami ne wanda zai dinga kula da al'amarin gargajiya a nan Sudan na ɗalibai.
Wato farfaɗo da al'adu dai hannun.
Kar su manta, yauwa, kar su manta al'adunsu na Hausa.
Na'am.
Kar su manta al'adunsu na Hausa. Kuma Allah ya taimake mu ma a garin Sudan muke, garin Larabawa kuma garin Musulmai ba garin kuma Hausawa again.
Kuma garin Hausawa. Na'am.
To shi sa kuma aka sharafa mu da wannan matsayi, gashi Allah Ubangiji ya kai mu har mun yi shekara ɗaya kan wannan.
Na'am. To ranka ya daɗe, a karon farko wane irin yunƙuri ka yi na ganin cewa misali ɗalibai an dama da su, an yi tafiyan nan da su yanda za su ji cewa a jikinsu wannan al'amari nasu ne kuma ana yi domin su?
Farko gaskiya da muka zo, kamar yadda nake gaya maka, wannan kwamiti ɗin da aka fara naɗawa na haka kamar harkokin wasannin, mun yi ƙoƙari mun shigo da ɗalibai ta yanda za a yi su ba mu shawara da taimakawa. Yawanci ma kamar kayan irin na sarauta, tunda mutum ɗalibta ya zo ba yawo zai dinga yi da su ba, kuma su kamar kaya ne na musamman yanda za a shigo da su nan ƙasar Sudan. Mun nemi shawarar waƴansu kuma sun ba mu shawara. Kuma kamar harkar tafiyar da gwamnati, kamar su gwamnatin da suka shigo suka yi yunƙuri kamar na gina islamiyya da za su yi, nan ma mun bayar da shawarwari duk a Sudan.
Duk a Sudan ɗin. To shi ke nan ranka ya daɗe, za mu dawo gare ka amma za mu koma mu je hutun rabin lokaci da fatan masu kallon mu su ma za su je su ci nama yanda ya kamata.
Masha Allah. To,
Kasance tare da mu, za mu karɓi wannan saƙon sai mun dawo.
masha Allah.
Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi mai shagali domin nishaɗinmu. Ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.